Oh, naka
Akramakallah.
In talaka ya kama Shehu hadiya, Shehu ya fi karba. Amma mai kudi kawo ana banza da kudin shi.
Kaga akwai wani abu, akwai wani hikiman da maluman fikihu suka yi. In na yi azumi, she na yi da gangan na sha biyu, ko kuma ba da gangan ba dai she na sha biyu, ya kamata before ending of the year na biya ko? She na bari wo, she ban biya ba. Har sabon shekara ya zo, penalty ya kama ni. To she nin nan, ni talaka. Shi maluman fikihu wai ka biya, ka ba da kuɗi. Tunda samun kuɗi na maka wuya, kai ka ba da kuɗi.
Abin da zai gaji da kai
Shi mai kuɗi kuma punishment shi ne ya yi azumin nan ba ya ciyar ba.
Eh, haka nan ne.
Me yasa ya zama haka?
Yana da kudin dama ba ya.
Me yasa haka ya zama? Kaga shi wanga 10% ne. Ni ma 10%. Argument mu na farkon nan ka weigh duka nauyin su guda. Ai da na ba isa, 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 isa,
Na wurin Allah daban ne.
Yi shiru, yi shiru. Yanzu sadaka wa kake ba?
Eh?
Sadaka wa kake ba?
Eh, dan uwanka mutum zaka bayar.
Wa ke ba da ladan?
Eh, Allah ke bayarwa.
Aha, batun Allah muke yi, kwantar da hankalinka.
Amma kuma malam, abin da 2 million zai sai kuma.
Argument nan ba, argument nan ba. Shi talaka, shi talaka 10% nan muhimmi ne wurin shi. Kai ma wangan nan muhimmi. Shi yasa an weigh duka 10 10% ne.
Amma ko ya kai naka na 10% za a kira shi.
Wani karnin ma.
In ba ka, eh.
Wani karnin ma.
Aha, kai kana kallon shi dan 10 cedi ko 20 cedi. Wanga kuma na kallon 20 million. Ka weigh percentage ya confuse.
Ka gani? Ah, no, no, no. Kaga na wurin Allah daban ne. Ka fahimci, na wurin Allah daban ne. Ka fahimci ko?
To,
shi yayi talaka, yayi wani mai kudi.
Haka yake.
Ka fahimci ko? Ganin daman shi yayi wannan, ka fahimci ko? Shi yasa ya baka advantage ne, ka doki kudin ka yi alkhairi da shi, ka samu lada da yawa.
Bari zo, bari zo, salamu alaikum, salamu alaikum. Bari zo argument ga kuma in bude shi ka gani yayi girma. In ji shari'a wai in kai layya da rago ya fi me?
Shanu.
Ya fi lada ko? Akwai shanu, akwai rakumi, akwai kaza, amma shi aka ce ka yi da rago ya fi. Shi ni na siyi rago mai kyau na yi layya. Shi kai ka siyi na.
Amma ba, don Allah ban gunta bakin ka ba, wurin nan ba shari'a ya fadi ba. Ra'ayin malluma ne. Ra'ayi ne. Domin an yi batun rago ya fi, an yi batun rakumi ya fi, an yi batun kaza ya fi. To shi malluma.
Wa da wa da wa suka ce rakumi ya fi?
A, ina, ke dai bari land. Malluma suka, inda malluma suka ce rago ya fi, shi suka yi hujja da Fance Annabi Ismail.
Annabi Ibrahim.
Rago aka kawo. Shi sa wurin, kaga wurin ra'ayi ne.
Haka ne.
Amma ba hadisi da ke kaza ya fi. Ka understand na shi.
Malam Ibrahim.
Je, je, mu je.
Malam Ibrahim.
Ni ban da maganar da.
Malam Ibrahim.
Ka understand na.
Ana bukatar ka nan.
In ra'ayi ne. A bari mu san ra'ayi ne. A wanga hadisi ne Annabi ya ce. Ka sha bari ka fahimci ko? Shi yasa na gwada maka asali da ake ce wanga ya fi, wanga ya fi, wanga ya fi nan.
Za kai ma ka Magana ya kamata ka
To, sai sa ba. Isa ji nan, ji nan. Malam Hassan, yanzu ba, in ka duba hikiman da aka yi su na ga, kamar me yasa akwai rakumi, akwai shanu, akwai dabbobi, amma sai aka ba da rago a fanshi wannan, ya
Kaga wannan, shi mu ce ganin daman Allah ne ya bar aka kawo rago.
Shi sa.
Ganin daman Allah don
Ai, duk abin da ke faruwa ganin daman Allah ne. To amma
akwai ilimi bayan ganin daman.
Haka nan ne. Akwai abin da dabbobi ke da yawa.
Akramakallah. In ka je wasu kasashe da yawa, wallahi, kamar Mali haka, ranar sallah karami ake yanka shanu. Sai mu uku mu gama kudi mu sai shanu mu raba.
Wannan na bincike na, amma shi babban sallah sha sai rago.
Rago shi kowa ya fi movement saboda me? Argument da ke cikin rago da shi Annabi ya yi yana make sense, kaga kamar shi ya fi.
Oh, amma Annabi ya yi akuya. Annabi ya yi akuya.
Masha Allah. Ka ce fa dalili.
Ana wasa
ƙwaƙwalwa ne ko? Don kai ka kira dalili ko?
Gaskiya
don ka faffadi point da yawa ban ga dalilin su ba, amma ban yi argument. Ko ba haka nan ba? Amma tun da ka kawo dalili, sai
amma kana ganin ragon nan ba.
Shi saboda ka san in an ce shanu ya fi ko abin ga sunan shi.
Ai, argument da dan yi da
Bari sauka.
Kudin su na sama. Zai da mutane wahala a iya sai wannan abin nan. Amma kaga rago na at least shi ya zo kasa.
Shehu, This time round, akwai wani ragon ya fi kuɗin shanu.
sauki.
Shanu saboda nama ne.
Amma mun Amma mun doke
Ni na ga rago.
shi bai kai na shanu ba, ko ya za yi? At least ya zama mutane sauki.
Ragon.
Rago ya zama mutane sauki.
Still, ya, duk da wannan
ya zo sauki.
Yes, ya zama mutane sauki.
Sai dai kai kana bidan.
Amma kana neman karo sosai, wallahi, ka ji sunan ni kullum na ce na shanu.
Mun fahimci wannan
Assalamu alaikum. Argument ne. Argument ne. Yau in ka je Makka, ka je ka yi aikin haji. Wa ya yi aikin haji cikin mu? Malam Ibrahim, da kuka je wurin aikin haji, kaga ana yanka shanaye kamar yadda ake yanka raguna wurin.
Me ake yanka, Malam Ibrahim?
Common sense. Shi yasa yan Makkan nan ba su da kuɗi ne da za su sayi shanaye. Eh?
Suna da sosai ma. Amma wannan ka san mazhabai sun debate kai,
Yes, yes, yes.
Kaga rakumi, naman shi na da tauri, ya fi naman mai shanu. Shanu kuma naman shi na da tauri, ya fi naman rago. Rago kuma shi ma ya fi na akuya. Shi akuya na da daɗi, ya fi rago. Rago kuma na da daɗi, ya fi shanu. Shanu kuma na da daɗi, ya fi rakumi. Ka gane? Amma sai su ma suka kafa dalili kan ai shi karo da shi aka yi fansa, aka yi ababe da dama. To shi sai suka saya kai. Kuma shi ma ya zama kamar shi ne aglabun wani abu da yake ana samun shi sauki. Yau in an ce kowa sai rakumi, oh, ai park rakumi ma area ba yi ba ne. Ka understand? Amma da aka ce rago ba, mu ya rago na karkara area garuka ma yi daidai. Duba shanu guda yana area.
Ko wasan shi bai da shawa.
To ka gane ko? Sai su ma suka kafa, wanda kuma suka kafa hujja wai shanu ya fi don me ya fi nama. Jama'a da yawa sun ci, sun wadata wannan rana. Amma rago dan mata yassar ne. Haka kuma wanda yanka rakumi kuma shi ma yana da yawa domin jama'a da yawa kuma sun samu. Sun je su ma sun ba da hujja kan afdal ne.
Wasu mazhabobi.
Eh, wasu mazhabobi. Amma kaga wanda aka saya kai ko hankalin kowa ke kai, da yawa ma ba san irin magana gaba. Su sun san rago ya fi, ya kare. Ka gane?
Ai, shi yasa da yayi magana na kawo hujja.
Amma sai ka shiga deep, za ka kamar kai, o ashe ma maganganun mazhabai ne. Sun ka compare ne, ka duba me yasa da za a yi kaza karo, annabi kaza karo, kaza, da ka karo ya fi.
Ka gane? Ra'ayi ne, amma ba wai ga hadisi da ke gwada ce kaza.
Na Taba jin Shehu Makari ya ce wai Shafi'awa su sun yarda rakumi saboda akwai hadisin wanda ya zo sallar Juma'a da sauri, ladan me ake bashi?
Rakumi.
Rakumi.
Rakumi. To in ko ladan rakumi ya fi ladan rago cikin tafiyan, to me yasa?
Ta rago ba hawan shi.
Ba hawan rago.
A, ba
To ai ko na hau ne kai ni wurin da sauri ma haka zan samu.
Rago ka dora danka bai wucewa da shi.
Shi abin da yasa wasu Shafi'awa wasu suka ce saboda in an ba da wani saukan abin nan, a ce rakumi first.
Ka dora danka.
To a yanzu ladan kwai ko?
Ku ya baya baya ne kenan.
Yanzu late.
Domin kowa ma za a yi shi wanga ya kai da sauri.
Sai yanzu Malam Ibrahim, ka prefer mu koma ma rakumi ko?
Eh? A, ka san wurin da kaga ai zancen iko. Kuma wani gari wallahi an fi da akuya. Amma ni garin ga, tun da nake Ya yi musu.
Sam ne, akuya. Asantawa ke use akuya.
Ai su suna layya ne.
Ranar Buronya akuya suke yankawa.
Ai ba mutum guda ba ne, mutum 12 ne gama kuɗi akuya. A sa mai giyan shanu.
Wai ba, kuɗi ba, wai mutane 12 sai su gama kuɗi kuɗi su sai akuya. Sai a sa mai giyan shanu.
Ai, bunsuru suke saya.
Bunsuru suke saya. Wallahi kuma ana alfahari wallahi.
A kuma aka sai ba yanke shi gaba ɗaya. Ana wanke kai ne cikin silba, a samu ruwan nan.
Malam Ibrahim.
Sha yi karkare da shi.
Kaga, kan ga kaman talauci ya sa su wannan wo.
A'a, yaddan su.
A'a, ba batun yadda ba.
Suwa, suwa?
Akwai waɗansu su batun arna da muke yi.
Oh.
Akwai waɗansu su, ku min gafara wo, cin nama ba abin ganga ba shi cikin terms su.
Amma shan giya dai na cikin terms su.
To kaga shi ma nashi ke.
Malam.
Amma ka manzo Allah ya yi horo da cin akuya.
Arna na son nama. Ka duba in sallah ya kai ba ka ba su nama ba, fushi suke. Ba su cire ba.
Shehu, Bari in gaya maka arna.
Wanda ke kawo masa.
Ji
Mu abin da sa muke
Mun fi shekaru ko?
Ji nan. Kana ji? Arna inda suke ƙoƙari wurin kashe kuɗi shine wurin makoki. Amma wallahi nama, wanda ce maka ba su son nama, karya ne.
Sheikh, ina da tambaya. Wanda ke cire kuɗin shi ya sai abu da wanda shi an bashi, wa ya fi son abin?
Mai cirewa ya sai.
To, kuma mu kullum ka zo, gashi nan, in ka je unguwar arna, ka ga mai gasa nama. Amma ka compare naman da yake sayarwa wurin nan da wani restaurant ko wani abu, sai ka ga wani dan, amma zo cikin zango, ko ta ina ka ga mai balangu, mai balangu.
Kuma ana sai na kowa.
Ana sai sosai.
Suna so fa.
Ba su so ba ne o. Wallahi ba su so ne. Wani da aka ce wai, A ji, wani ma da wai ba lafiya o.
ka bashi ka duba.
Ya je duba doctor, ya ce wai a sai mene ne, an yi kaza kaza. Shekara da ya ga kuɗi na, ya kira doctor ke ta mai duba. In ka ga abin bai yi ba, ka gaya min ga so mu save kuɗin na an yi makoki. Amma kana so mu kashe, wallahi tallahi. Wai in ka ga abin bai ka dai gaya min gaskiya, ya shi ce, ai abin a gani, wai shi yana so ya fito mai da gaskiya. In ya ga bai yi, ya yi save wannan for makoki so.
Alheri Allah ya gaida ni.
Na sani, na understand.
Shi yasa su, wallahi, kashe kuɗi dai. Su cire kuɗi su sai nama, karya ke, wallahi.
Wanda yake ba su kashe kuɗi kamar dai zango.
Serious nake gaya maka.
Wallahi, wanda ya wannan magana annar ne. Gaskiya ya yi zafi.
Sosai.
Amma kuma ba su.
Ba su.
Dole ya kamata.
Ba wai ko ba su da kuɗin sayan naman ba ne.
Shehu.
Amma ba shi cikin system. Kamar misali.
Shehu, suna ci ba su, makotan shi suke da shi.
Salamu alaikum. Kamar misali.
Suna so.
Kamar misali, in ka je
Duba.
Zabarmawa, cin nama farilla ne wurin su. In ka je yan Mali, cin nama farilla ne wurin su. Amma yanzu haka gashi muna cin abincin ga ba nama ban dango.
Malam Ibrahim.
Bai yadda.
Kaga arna suna takama wai sun fi mu yawa cikin Ghana. Amma wallahi in aka yi sallah, su da kansu suna ce kamar, Ntafoɔ deɛ, motɔ adeɛ. Wai ko Christmas aka yi, wallahi suna bashi. Suka, eza mun ce ba su abinci ma ba su so.
Amma akwai masu ra'ayi kaman ba population census na suna take mu ne.
Ana take ba ma wai ba ne, haka nan ne.
Saboda mu ke auren hudu hudu.
Shehu, mun fi su produce. Akwai gidan Nima, Chamber and Hall.
Kuma ko north
To ni wani ya zo nan na tambaye shi na ce, yaya za ka zo kana tambayan suna, kana tambayan age, ban ji ka tambayi kaman ni wani abu ni, musulmi ne ko Christian ba.
ba dabara ma,
Oh, ai shi daidai dai. Tunda na riga ni na faɗi mai. In ce, aka training ku. Tunda na gaya maka sunan, sunan ga dai musulmai ke yi. Wannan doesn't make sense.
Wannan ko me kuka yi bai
faruwa. To, na ji. Maybe ina da sunan musulunci amma ban sallah fa, ni ba musulmi ba ne.
Sanawa ana demonstration kan issue ga.
Sai ya mai da shi kan dariya. Amma ba ka ba Allah, wallahi, population mun fi
Wannan ana take ne.
Yau in ka shiga gidajen zango, kidayan da za ka yi, ka shiga gidan arna, ƙofa guda take duka. Yau ka shiga gidan arna, ka ga kaman
babban gida sun yawa duka, ba su kai nan duba.
Amma ka shiga zango, gida ɗaki guda.
Ina so mu yi aware.
Shehu, akwai wani gida nan ga. Wallahi mun je mu shoot program da muka fito, aka fara fitowa. Mun san cewa ana sayar da wani abu wurin ne. Cikin ƙofa guda o. Wa mai daki nan yaran shi kenan. Shi yasa cikin ƙofa guda mutane suka fito. Imagine gidajen da ya surround wurin nan. Allah.
Su Hamza nan, su a sunan inda su Umar shi take nan. Abin da aka kama shi suna wazifan nan. Na koro. Lokacin corona aka ce ka tattaru. Da police escort za ka tattara su duka. Wai, shi da matan shi da yaran shi. Yaran shi 17. Suna wazifa aka ɗauke su wai ya taka jama'a masallaci, masallacin gidan shi. Wai yaran shi ne duka.
Kuma gaskiya ne.
Kuma gidan suke. Kuma gidan suke.
Kuma cikin gidan shi yake. Cikin gidan shi yake. An tare shi zaka san duka yaran shi ne. Ba jama'a
ya fita. Ya fita.
Ya fita da sauƙi. Ya dai ban dariya dai.
Wallahi ya fita, ya fita.
Ka gane ya 17. Shi wani sarki.
Suna nan
na da da suna ɓoye ne. Suna ɓoye.
Yanzu haka akwai su.
Sarki ne amma ya haifu nan, ya haifu nan.
Da yawa, da yawa.
Sai ran da ya mutu sai ga an kawo su.
Bayyanawa.
Aha. Sai ya mutu za ka ga ana ta fitowa.
Suna yi.
Yes. Ka ji shi.
Muka ce su ne ba su haifuwa da yawa.
Wa?
MPs.
Kudin mu nan
MPs. Ai su kowane gari suka yi campaign suna da biyu. Wallahi.
Sai wanda nashi ya fito za ka ji.
Haka nan ne.
Kennedy Agyapong da yake rigima, shi yasa shi nashi ya fito.
A shi ma da kanshi ma wai kana ce wai Shi yana fa wai ba wai ka ce wai Kabiyan shi ne ka zo ka ce wani MP yana bin mata, wai kabiyan shi kenan.
Shi yana proud da wannan ma. zama gindin TV.
Wa gwada namiji da bai bin mata. Wallahi.
Yana zaune gindin TV aka bari yana kira adadin yara, ai 20 something ne. Da ya kai kamar 18, she manta da wasu. Ta wurin shi aka ɗauki strategy, shi aka yi advert.
Shi aka tutuna mai.
Samu ya tuna. Wallahi.
Da ma ka san dan zango bai manta da yaran shi. Ko nawa ne?
Bai mantawa.
Eh, to suna tare guda.
Wallahi bai mantawa. Yana ya tuna na wurin kofan wacce ne, amma sunan shi ya Amma dai ya gane kofan wacce ne.
yaron da zai gaji wannan. Yaron nan ya samu gado.
Shi yasa ko yaya suke akwai kamannin su.
Abin da ya invest cikin gida.
Wa?
Kennedy Agyapong, cikin gwada, da ya gwada gidajen shi, shi gwada wani guda, shi ce, oh, in ya mutu, yaron da zai gaji wannan gidan nan. Yaro ya samu gida.
Amma bai gwada yaron da zai gaji ba.
Bai gwada ba.
Da sun kashe shi.
Shi zan faɗi. Insha Allah.
Matan shi uku ko? Ya aure mata uku.
A, mata dai,
mata uku at a time, dai guda kai wedding.
Oh, ai,
kai.
Kennedy Agyapong, mata uku.
Christian na yi aure uku.
A, to ai cikin Bible cikin Bible ba inda aka ce ka yi aure guda ai.
Wani Bible ya ce Wa mo na ma
Cikin Bible ba shi nan. Ba shi inda ce ka yi aure guda. Su dai da Turawa suka kawo nasu suka cusa ciki ko shi ba inda fa
ba
Mu yi batun haihuwa, mu yi batun duba kuma.
Eh, haka nan ne. A batun duba mun, wannan dai maths ne. Mu mun ɗauki wani hadisi wai an ce Annabi ya ce a hayayyafa kaman kasan teku domin gobe alfahari da shi. Wannan magana kullum suna faɗi, amma sai ka tabbata irin mashaye ce yana so.
Duban yara.
Eh.
Duban yara, ni gani na e cut across. Kowa akwai kaga arne bai duban yaran shi.
Akwai su kuma.
Di kwanakin ga na irin program da ake wasu su kawo mazan su kan TV. Kaga mutane da yawa ba su duban yaran su.
Da majority ake magana.
Very good. Ba batun cut across ake yi ba.
Ka duba yawanci.
Amma haifuwar mu ne ne sa ba mu yi muna in yayi yawa ba ka duba.
Amma malam ka sani A right
ba wani batun haihuwa. Wallahi argument na duban yaro ba shi lalle ya te school ba.
Kulawa ko.
Tarbiyyan nan shine the most important. Mun san da yawan da an kai su school har university, ya kare ya cire ma baban shi bindiga, an te ne ko an komo ne.
An tsaya gefe.
Mutum ya zama dai dan mutumin kirki.
Ka gane ko?
Ba sai dai
Tarbiyyan nan, if you kai Kennedy Agyapong wai fiye yansa. Shine most important.
Shi yasa an da mu ɗauke shi a our Zongo community and society, kuma ɗauke shi na arna. Na kake ga kamar discipline da ya sunan shi
Kaga discipline na zango, komai shegantakan yaro dai.
Yana da mene
wan umman shi ne, ya san wan baban shi ne. Ina magana kan percentage.
Na gane, a wannan dai hakika.
Ka fahimta ko? Ina magana kan percentage. Akwai maganan da yaro bai yarda ya furta ya gaya ma iyayen shi a matsayin
Amma wurin arne sauki ne.
Wurin arne sauki ne.
Ma wai da uku, ma wai da uku.
Muna batun tarbiyya ne.
To tana karya, kar ya ce tana karya.
Ma sai wani wai jimi fa.
Tana karya, kar ya
wai jimi fa. Shi ne mai su.
Salamu alaikum. Muna batun tarbiyya ne. Tarbiyya ne. Menene tarbiyya? Allah ya doke ka, ya baka amana. Duba su, gobe kiyama Allah wai yana tambaye ka wani irin rayuwa suka yi. Allah bai ce ya te school ba, amma tarbiyya, ya yi tarbiyya, ya yi rayuwa mai kyau, shine the most important.
Ana muna.
Ana yi.
Wasu na kamantawa.
Shi yasa na ce ba in ka kai magana, ka strike percentage dai ka fail. Ka fahimta ko?
Very good. Yasa shi.
Don mun yawa.
Ka strike percentage ka fail. Domin gidanmu da gidanku da gidan Akwai baban da dan shi na shan wee, ka zo kai magana ma baban zai zage ka.
ba ɗaya ba ne. Haka ne.
Don yaron wee yake sayarwa ya kawo. Wata mma kuma haka. Shi yasa tarbiyyan wani da wani ba ɗaya ba ne.
Percentage wise nan.
Ya gama magana.
Ya gama magana.
Ko dai ba haka nan ba ne?
Ya gama magana. Percentage wise dai muna da, ya gama.
Yasa waɗansu iyayen ka doke shi kamar sun fail kenan.
Total.
Oh, totally. Totally. Kai.
Ina cikin gano.
lori zuwa Ba yaran nan ne Allah bai bashi na Ya yi ƙoƙarin shi duka.
Ina cikin lori zuwan gano.
Akwai wanda za ka ga kamar ya yi.
Amma sannan kuma kun san kuma izai kama yaro an haife shi, an ba da tarbiyya gwargwado, amma yaro ya fito ya zama stubborn cat. Kuma ana irin wayannan duka.
Karatun mu na farko kenan zai zo.
Wai tarbiyya Serious, wannan na kuma dan shi guda ne. An samu lokaci, amma yaron ya tashi ya wuce gona da iri.
Cuɗayen wayannan duka mu cut across, mu percentage wise.
Kamar 40.
To ai ka san abin da yasa Ka san wani abu.
40%.
Ba kai 50 ba.
Ba mu kai 50.
Abin da yasa nake faɗi ba. Mun kai.
Abin da sa nake faɗi, kaga na farko, in fannin haihuwa mun fi su haihuwa.
Batun kan zuwa kan nan.
Dan tsaya kan wani abu ne, dan tsaya kan wani abu. Fannin haihuwa mun fi su haihuwa. Shi sa misali ko da ma 10 10 kake da shi, sai cikin 10 aka samu six, they are okay. Ina baka example ne, they are okay. Wani kuma ya haifu guda, guda, guda ko biyu, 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 biyu. Amma sai cikin su sai ka same su kuma cikin biyun, wallahi ba na ƙwarai ciki. Shi sa in ka duba ta percentage, abin da kake faɗi kan batun tarbiyya da abin ganin is ba ma compare, I'm telling you. Domin ka samu 10 mutum, mu 13 aka haife mu. Ka gane, amma cikin gidanmu, wallahi cikin mu duka ba mai shan sigari. Ba mai, ina son gwada maka, saboda mun tashi ba mu iske brothers mu na yi ba. Kan naka, mu ne mun follow trend. Na girma na kosa bayan kawo girl gida, saboda ban taba ganin sun kawo ba.
Wani wuri kuma 10 kowa ya bar ku ce.
Ya.
Shi ya ce gidansu 13.
Amma kuma ka
Sai ni ma na kawo wani gida.
Wallahi,
Aje za a shi kamar six.
Shi yasa ba batun wannan ake yi.
Wani ya
Director, director, na ga wani gida daga Nima ga Sai di Nima gano wata mata ta haifu.
Shi yasa a gama duka a yi.
Mata sha ta fasa.
To, abin da zan faɗi kenan, wallahi ta haifu. Ranan suna ana zuwa ana kawo mata Allah amfana. In an kawo, an kawo ta pocket wani, sai ta ba mijin wani. Ka gane ko? In ta pocket wani, sai ta ba wani, ya kunna sigari ya sha, ya sha, ya bata. To yanzu yaron nan wani rayuwa kake
expect? Amma kaka yi mamaki kuma za a samu yaro da zai tashi cikin su bai sha.
Shi ya fi sauki. Shi ya fi sauki. Kaga ina zuwa, argument ne ba. Wallahi environment na ciki yaro yayi kyau.
Exactly.
Ko yaro ya bata.
Exactly.
Environment inda muke ga, ina zuwa misali, kamar cikin gidan ga, a ce ba mai shan sigari. In an haifi yara 20, ya wuya ka ga kamar sun girma uku. Kamar uku ko fudu dai sun iya su fita suna shaye-shaye. Almost wayanga duka sun survive. Ka fahimta ko? Amma in ana cikin society da ba wani command ko Meeting.
order.
Wallahi mun ga mu ne mu wo. In ba mu mai da mu mu ba muna da problem. Na je wani unguwa, unguwan arna ne can wurin wata, mun gama harkan da za mu yi, za ta zo ta raka ni. Sai ake biyo mu ake gaya mana, hey, in sa phone na aljihu fa yanzu yanzu an ƙwace. Sai na ce, what? Ku maza kuna garin ga za a ƙwace phone wani cikin unguwanku? Sai na ce ba haka za a yi ba. Sai na gwada musu ya kamata ku make sure ku ke da unguwa. Ba ma wani zai fitowa wani wuri
zai sata phone.
Sai suka bani hankuri ba, wai gobe sun zauna da manyan su. Wallahi na samu lokaci na je muka zauna muka shirya strategy. Wallahi shikenan, shikenan. Na ce abin da za ku yi, first abin da za ku yi, ku gayyato 'yan jarida, ku yi press conference.
From now.
From now, polisan da ke unguwanmu, mun gode aikin da kuke mun gani, amma yanzu za mu karɓi aikin nan da kanmu. Za mu doki doka da hannunmu, wasu su rirrika wuka, wasu su rirrika bindiga. A nuna kuke, abin ya tashi, he, he, shikenan. In dare ya yi, Samaru na unguwa, kuna zazzaune base base, kowa da sandan shi. Har 10, 11 sannan kowa ya shiga. Shikenan, unguwan shikenan, babban unguwa ne wallahi. Amma yara kamar hudu ko biyar kadai Suke damu.
suke damu.
Tafiya kenan. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya tabbatar.
Ka gane ko sai
Ba ga muku sunan yarinyar.
Mom ne Fatima.
Yanzu a fari mana.
Yanzu ka tambaya ne.
Malam Faisal, ya kuya sunan yarinyar.
Fatima Zahra.
Za a ce muku je ku tambaya. Su sabar na waje ko. To su gaya muku.
Sunanta Zarau.
To.
Fatima Zahra.
To, Huda, Huda. Huda, don Allah ka zo gida man. Na yi zafi. Ka zo min da 8 in 1.
Director.
Na'am. Shi ne.
Wallahi.
Hulan ne bar baka gane ni. Ni ne wallahi.
Director.
Eh, Allah ya kiyaye.
Kaga matsalar da ke faruwa zango mu. Wallahi mun tashi mun ya mu solve. Amma in na bi da na gidan wanga, na gidan wanga, na gidan wanga bai ji. Wallahi, diyan mu da muke haifan, argument kenan, problem kenan. Diyan mu da muke haifan. Ai ni na zama abin da na zama.
Amma ina zuwa mu kuma abuse abin.
Yanzu ba batun stubborn kuma ake yi, batun lalacewa kuma ake yi.
Stubborn na shi ke haifar lalacewa.
No, akwai wani ba stubborn ba ne.
Magana da kake fadiwa kamar mu mun iya magancewa. Kaga da da muke yara, in na yi laifi, A kawo ni gaban umma na, duk abin da ya kamata a yi mini, a yi mini tukuna a kawo.
Kuma in aka zo kuma repeat.
That was then.
Yanzu ba shi haka.
That was then.
Ta ba da hakuri kuma, kada a zo a faɗi ma iyaye.
That was then.
To yanzu fa?
To, na
Wani bai yadda kai ma diyan shi hukunci ne. Ko dai ba haka nan ba?
Na ga uban wani da ya biyo ba, wai yaron ya yi laifi ya buga shi. Wai ko bayan keyan yaron da ya buga nan, ilimin da ke kan yaron nan, baban ya san future yaron, sai ya buga bayan keyan. Ka ji magana? Wai yaron shi an buga bayan keyan shi, baban da ya buga nan ya ga future yaron shi, ya buga keyan don ilimi ya bace.
Wallahi, ka ga, ina maka magana 1990 zuwa yau ga ba sayar da wee Sabon Zango. Ba sayar da wee Sabon Zango.
Na Kumasi.
Yes.
Don haka doki ya faɗi.
Ka san abin da ya faru? Kamar maganar da zan yi, Samaru na unguwar suka mobilize. Wallahi, akwai wani base, manyan mutane, manyan mutane, iyayenmu ne, amma suna sha suna sayarwa. Inda suka je suka take first kenan. Suka je suka musu sallama, ina kallo ina wurin, "Salamu alaikum. Sannun ku da hutawa, ga abin da ya kawo mu, don Allah, don Annabi, daga yau an cancel, a bari yau. In ba haka nan ba mun ga laifin junanmu." Wallahi yaran nan sun bude Pharaoh Square, ya sunan wurin zane mutane, wurin mike mutane a zane sun nan. Wallahi sun bude shi cikin Sabon Zango. In kai mashayi ne baka zuwa wurin. Wallahi lokacin muna ɗan zuwa fira fira, ka gane ko? Wallahi in ba yaron unguwan ba ne, an buga 10, baka shigowa unguwan nan, baka fita unguwan nan. Sun sacrifice, suka develop, suka maintain, suka tafi suna girma, 'yan kasa na zuwa suna take over. Sun try, sun make sure in sun kama ka sun kai ka police station, court za ka. Ina maka magana abin da ya faru ne.
Yanzu haka yana ci.
Har yanzu. Ko yaya, ko yaya dai wo, wani ya boye ya sha, amma normally yanda ake yi dan nan, za ka samu.
Amma yau,
Bar batun wane kanina ne, wane yayana ne wo.
Yau kamar Malam Zakara kamar mun zauna da shi kuwa. Ko ba gane ba? Mun zauna da Shehu.
China ya zo, baka ba shi abinci ba.
Malam ne marhaba, ko ba haka nan ba?
Malam
Sai ka samu yaran shi zaune bayan gidan shi suna shan wee. Sai kuma ka ce za ka hana su zama wurin su sha.
Eh, gashi nan ba shi Don Simon.
Ban gane ba.
Akwai wani shinkafa kadan an ba shi.
Eh?
Ban gane ba.
Na ce yau ka samu gidan malami kamar Malam Alhaji Muniru Marhaba.
Na'am.
Sai ka samu yaran shi a zaune bayan gidan shi suna shan wee.
Na'am.
Sai kuma ka ce za ka hana su kuma zama wurin.
Zai possible?
Bayan gidan babansu ne.
Bayan gidan kuma babansu ne.
Yana depends circumstance. Revolution, ba abin da revolution bai yi.
Wow. Insha Allah.
In dai mun yarda za mu yi revolution, kan baban za mu fara.
Amma gaskiya magana da ke faɗin nan, there are things in da aka yi, sai da iyaye da zauna wai they are not, su aka sanar da su.
Recently ga Ishola, akwai wani platform da ya mount. Yana aiki Zuriya FM, ka san shi. Ya yi kuwa wo, ya samu support. Sun yi sun overcome wuri da yawa, an hana. Inda aka san ana yi, sun je sun kakkara store. Wasu ma karuwanci ake yi, sun kakkasa, sun yi komi da komi da komi. Amma ba follow up.
Ba follow up.
Yes.
Shi dai ya zama aikin banza kenan.
Ka fahimta ko? Ba follow up. An zo an zazzage shi, an ci uban wan, an ci uban wan, an ci uban wan. Ba follow up bai yi. Amma kaga akwai wani abu guda. Wani saken da mun yi, in an kai wani munzilin, wallahi ba magani.
Na'am.
Misali, muna da unguwa, unguwanmu ne, wurin mu muka tashi. Sunan unguwan nan Tinka, Tinka Highland. To kaga yanzu, in ba president zai zo da bindigogi kamar war ba, ba ya tada wurin.
Suna da bindigogi, suna da kayan yaki kenan.
Abinda in ka gagara, police za ka kawo ko soja ko.
Police kuma yana
to bai iyawa.
Yana gudun wurin.
Yes.
Saboda sun gagara.
Yes. Saboda me? From beginning nan, an yi loose wo, har sun zo sun girma, sun zo wani musu.
Kuma jiyo, su kuma za su fara hayayyafa kenan. Suna build wani different generation kenan.
Ka gane ko? Shi yasa Yanzu system yanda yake tafiya kenan.
Ba easy ba ne.
In kun yi sakin da in ya zo ya kai wani system, to shi dai mu bar ma Allah, addu'a, ta addu'a.
Shi yasa in ka duba, Even addinance, in ka ga wasu sun fara form wani abu game da addini, kada ce waɗangan ga jahilai ko a sake su. Ya kamata a bi su a put su kan hanya, ko by force. Domin su ma aka kyale su, har nasu yayi reshi, Yaya suka fara hayayyafa, yaran da za su haifa, tarbiyyar da za su ba shi kuma zai shiga ciki kenan, yana tafiya sai ga ya zo kai lokaci ya uncontrollable.
Environment,
Shi yasa kamar yanda wurin kake magana ga shi dai kana kamar mayor unguwan ya tashi saya kenan.
An taba yin rigima wurin nan. Rigiman ya yi zafi sosai, an kakkashe mutane.
Kan wannan.
Lokacin ina tuni lokacin Kufuor ne. Kanin Kufuor ne Minister of Defense, kuma shi ne MP wurin. Inda nake gaya maka. Wurin da gidan su Kufuor da aka haifi su Kufuor, kamar inda muke ga, in ce da kamar station ce. Inda nake maganan nan, da gidan su Kufuor, President Kufuor, distance da ke wurin kenan.
Kusa kenan.
Yes. Yasa lokacin da rigiman ya yi sha, har police post an zo an kafa wurin. Aka turo sojoji da polisai. Lokacin mun kai kamar 3, 4 months ba komi wurin. Ana murna, ana murna. To, kadan, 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 ana backfill, ana backfill. Ka zo ka iske sojojin da polisan an sai musu abinci suna ci. Na settle.
Yan base kenan.
A kai.
Wuri bari in baku wani,
Shikenan, inda abin ya rushe kenan.
Wani diyan soja ne ba, da police suna school guda. She ita sojan tana dan, ita ba ta kokari gaskiya.
Diyan soja.
Ba ta kokari, diyan police ma haka nan. Duba, su 45, diyan police ta zo 45. Diyan sojan ne ya zo 40. Amma babanta duka kenan, kullum ya mata duka shi sojan. Wanga kuma ma ko oho. She ta force, yanda ta force sosai. She ta zo 25, baban ya kiyaye mata duka. Wanga kuma ta aza ta zo 40, 45, diyan police. She ta ce shi dai babanta ya cire ta ba, ya so ya sa ta aiki. Domin ta kamar school, domin this year gama, she tana mamaki, tana kora, to ke gashi kin zo 45, amma ke ba buga ki ba, ni babana gashi this year ma da na force na zo 25 ma ya buga ni. To ke me yasa? Wai, oh, ni kin san ni ina zuwa school, ni dan karbo terminal report na, ina sa wani 1 Ghana tsakiya. Na zo she mika da babana.
Police kenan,
Police kenan.
Tana bribe babanta.
Shi yasa ka san police kowane hali yake, ya karbi bribe. Wai da aka je, wai do better next time, eh? Wai sai ta ki kokari next time. Magana ya kare kenan. Wai 1 Ghana take sa tsakiyar terminal.